Yanzu dai ga mu a yadin aikin ɗan Ado. Sunan yadin ma da 'yan tagwaye suke kiran shi yadin aikin ɗan Ado. Gashi nan ga wata gingimemiyar mota nan ta zo za ta sauke kayan aiki. Za mu fara nuna muku ɗaya bayan ɗaya. Ga Alhaji Ado wanda ake kira da Ɗangara. Ba Ɗangara ba ne, ya ce daga yau sunan shi ma Ɗan Ado ne. Alhaji Ado, me za ka ce da Allah da Annabi? A wasu ba Alhaji Ado. Yanzu haka ne muna ciki kamar yadda muka gaya muku, ga manya-manyan motoci wanda aka ajiye su, wato suna shirin aiki. Abubuwa sai dai kyau, gaskiyar magana ita ce yadin da muke kira yadin ɗan Ado. Wuri ya fara kyau, ga tarin yashi a can an tara. Ga wasu ɓangare wanda aka fara ajiye wasu rodika, kwanan nan za a fara juya yashi da duwatsu. Wuri ya ɗau harami, ya ɗau kyau. Ba abin da za mu ce sai dai godiya. Mu dai ba abin da za mu ce, Allah ya taimake mu, mun samu jagora, mun sami wato wakili na gari, na gargarin gari. Wato guri ya fara ɗaukan kaya. Gaskiya ne, Ɗan Ado, ba ka bambance ɗan gidan kowa. Da mu mun san ba ka bambance garin kowa. Kowa naka ne. Tallahi tallahi. Har Ɗan Bilki Kwamanda ma na Ɗan Ado ne. A har da Ɗan Bilki Kwamanda. To ai kwamandan Ɗan Ado ne. Yanzu nan dai gashi suna ƙoƙarin sauke kaya. Mu kuma muna ƙoƙarin haska muku kaya. Su su sauke, mu mu haska muku. Eh, gashi nan ana ci gaba da saukewa. Ga wannan mai kama da ɗan ƙwallo. Ya ce zai zo ya aikin Baba Ɗan Ado. Ya Allah ka sa Ɗan Ado ya zama gwamnan Kano. Amin. Gaskiya ne. Can ana shirya su a ciki.